Wannan mutumin na kashe muku shi ba Faranshi ne, ɗan ƙasar Faransa. Wannan mutum dai agent secret ne na ƙasar Faransa, wanda a yanzu an sake shi bayan kamun da ƙasar Mali ta mushi, kuma an saki shi ma da wani ɗan ta'adda ɗan jinin wanda yake a Nijar, shi kuma aka kama shi. To wannan sakin da aka musu ya biyo bayan wata yarjejeniya da aka yi wanda za su saki sojojin Mali mutum 82, soja 82 wanda suka saki, wanda za a ya ba da damar sakin wa'annan mutane, musamman wani Faranshan da wancan ɗan jinimkin. To wannan shine muke tabbatar muku da cewa dukkan fitattunin da suke tashi a ƙasashenmu na Afirka, musamman yankinmu na Sahel, uwa uba Faransa ce a ciki, ita ce cikin wannan munafucin da ta murmura. Kun ga wannan ya ishi mutane su san da cewa wannan ƙasa ba ƙasar albarka ba ce, ba ƙasar tahiya wadda zaka iya tahiya da rayuwa da ita ba ce, ba wata ƙasa ba ce wadda zaka ba ta amana, don Faransa ba su da amana, ba Faransa bai da amana, a ba su da amana. Duk wannan tsawon lokacin da aka yi zaluntar suka yi ma ƙasashen nan na Sahel, amma ku ga duk zawo da za su yi, ba su taya su kaɗai, su sai sun zo da 'yan ta'adda. Duk inda suke taya, duk ƙasar da suka je suka runguma ko, to da 'yan ta'adda suke taya. Munafukai ne na inna lillahi, maciya amana ne, munafukai ne na maciya amana. A yi partage wannan bidiyo. Wannan Ubangiji Allah ya mana tsari da wannan ƙasa, ƙasar Faransa. Allah Ubangiji ya mu tsari da su dubu so dubu. Kuma duk wata ƙasa da take neman ƙasar Faransa da alheri, to ta kuka da kanta. Faransa ba su da amana, ba su da amana. Kuma wannan 'yan ta'adda ne, ya kamata ma ya zama ma 'yan ta'adda masu neman ƙasashen su na Afirka da rikici ba gara ba saba, suna ga Faransa tana ba su kuɗi. Ka zo ka kashe ɗan uwanka. Yanzu gashi yanzu da duk kamun da za a ma mutane, su babu ruwansu, tunda sun biya ku. Suna su ya ku so dubu. Wannan mutumin ɗeba Faranshan nan, wallahi di ya yi wannan 'yan ta'addan so dubu a wurinsu, ba ruwansu, suna su suka sani. Shine idan ba su amsa shi ba, za a fito a musu tsaye a ƙasashensu, ko kuma tarihinsu ya rugushe. Amma ku sun ga damar su sun iya su turo ku su ba kuɗi ku zo ku yaƙi yan uwanku. Kuma ka je ka tsaya gaban Allah, ba a san abin amsa da zaka ba Allah ba. Mutum yana musulmi yana Allahu akbar, ka zo ka kashe shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, fartaje, ina muku fata alheri. Insha Allah za mu ci gaba da ka bidika. Kuma wannan bidiyo dai ina so a ɗan raka da shi. Kun bar partage, kun bar liking, kun bar wannan, ba komai insha Allah. Haka ne halin rayuwa yake insha Allah. Ina muku Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, na fata alkhairi, fata ana cin koshin lafiya. Barkamu da wannan safiya ta Asabar. Alkhairi kan da suke cikin wannan safiya, Allah mai rahama mai jin kai ya sa mu daga nan alkhairin da ke ciki, aka san haka Allah shi kare mu da karewar shi, albarka annabi da alqur'ani. Ina mai daukacin musulmin duniya fatan alkhairi, fatan ana cikin koshin lafiya. To masha Allah. Labarin wannan baiwar Allah wadda ake kira da suna Aisha, labarin wanda ta game da abubuwa na rayuwa, daidai irin abubuwan da kuma kaddara ta dan same ta. Bayan wannan abubuwan, Aisha dai ta ƙetare abubuwan da ta game da su, inda har yanzu kuma yanzu da ta zana shirin isawa wajen mahaifanta a cikin wannan satin bi iznillah. Wannan yarinya dai yar Nijar ce, kuma yar asalin ƙasar Mata Mai ce. Wannan yarinya bayan tafiya da wasu ko uwayenta ko kuma wanda suke ɗaukan yara suna taya da su ta bar wajen neman kuɗi, musamman zuwa ƙasar Algeria. Bayan sun tafi tafiyar su ƙasar Algeria, wannan yarinya dai ta rabu da uwayenta ko kuma waɗanda suka tafi da ita. Bayan rabuwa da ta yi da su, bata gansu ba, tana tafiya mota ta bugi wannan yarinya, ta kaɗe ta. Bayan kaɗe wannan yarinya da mota ta yi, abu na farko, na biyu, na farko shine rabuwa da wa'annan da ta yi, ko uwayenta ko kuma abokan tafiya. Na biyu, mota ta bugi wannan baiwa Allah. Sannan na uku, an kai ta asibiti. Bayan zaman asibitin da ta yi na jiya, an ɗauke ta an isa da ita gidan marayu. Bayan gidan marayu, baiwa Allah nan tana nan tana zaman kaɗaici, inda har ta manta ma yaranta na Hausa, inda ta game da wasu yara wanda ta saba da su a gidan, suna zaman gidan marayi.
Ana nan, ana nan, ana nan, wanda harshenta ya sauya, ta zama Larabci take shi. Ana nan sai wani ibtila'i ya zo a gidan wannan na marayi, inda aka samu gobara ta wuta wanda ya sanadiyar yaran da ta ma'amala da su Allah ya musu rasuwa. Bayan wannan an cire wannan yarinya daga inda suke gidan marayi, aka ita da ita babban birnin Tamanrasset, wanda ke kan iyakar Nijar da Algeria. Baiwa Allah nan an yaɗa bidikanta da tambayoyin da aka mata duka, ta faɗi abubuwan da aka yi, inda ta faɗi sunayen 'yan uwanta kamar da wannan bidiyon ke ciki. To ita wannan baiwar Allah dai a yanzu magana da nake, an yaɗa bidiyonta da bokaloli wanda aka tura cikin group group, wanda an samu iyayenta wanda har sun yi magana da ita da 'yan uwanta bayan barin ta gida da shekara 7. 'Yar shekara 7 ce ta bar gida, kuma yanzu tana da shekara 13, inda ta kwashe shekara 6 ba tare da garin wani nata ba, da kuma halayen da ta shiga, hallukan da ta shiga na rayuwa da Allah kadarta mata bayan rabuwa da 'yan uwa ko iyayenta ko kuma wanda suka tafi da ita. Bayan wannan mota ta kaɗe ta. Bayan kaɗe mota ta je asibiti ta yi jiya. Bayan jiya ta isa gidan marayi inda aka kai ta don neman cetar da rayuwarta. Kuma wani ibtila'i ya faɗo na wuta, inda sauran abokananta wanda suke tare da su suka ƙone. Ta nan ma kuma Allah ya ƙara tsiratar da ita. Sannan ta iso ƙasar babban birnin Tamanrasset, inda yanzu a zancen nake muku, cikin wannan satin insha Allah za ta saka a wurin danginta a Jamhuriyar Nijar kenan. To Allah ubangiji ya kiyaye, Allah ubangiji ya kiyaye. Wannan yarinya, ni dai a shawara da zan iya ba da, in ni ne kamar ni, shawara da zan iya ba da, bon, yarinya ce wadda tana da ƙwaƙwalwa. A shekara 7, shekara 6 ba ta haɗu da 'yan uwanta ba, yaran da take da shi ma ta mance shi. To sai ya zamanto kuma tana riƙe da sunan ƙauyensu, kuma ta san ita 'yan Nijar ce, ta ce 'yar mata mai ce, da ƙauyen duka ta faɗi. Sannan kuma 'yan uwanta wanda take ta aka tambayar ta Larabci, duka ta faɗi sunan 'yan uwanta. To kaga wannan, ni dai in san samu ne a na wurin ra'ayi, ba ra'ayin al'umma ba, ni dai gani na yarinya na ta yi karatu, saboda tana da ƙwaƙwalwa, tana ƙwaƙwalwa kenan. Ta samu ta yi karatu, ta yi boko, ta yi muhammadiyyarta don samun cetar da rayuwarta. Tana iya yiwa akwai gudunmuwar da za ta iya ba ƙasarta da al'ummarta. To ni da shawara da ne dai, a samu ta yi karatu, ka a ce a yi mata auren wuri wurin nan ya shekara 13 kenan. A samu ta yi karatu dai, eh, a samu ta yi karatu. Ni dai a shawarar da zan iya badawa, Allah ubangiji ya tabbatar da alheri. Insha Allah wannan satin za ta isa wurin yan uwanta, mahaifarta inda aka haife ta, bayan kwashe shekara 6 ba su haɗu ba, kuma da abubuwan da ta gama da su na rayuwa. Insha Allah ina muku fata alheri, Allah tabbatar da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai partage na wannan bidiyo, abubuwan akwai abubuwa da yawa a cikin shi. Sannan kuma kiran da nake ga uwaye, dan Allah su riƙa kiyayewa da tahiya da yara. Kuma yanzu kamar da muka samu akwai a Tamanrasset ɗin ma akwai yara wanda aka ce sun fi guda kusan 20, to wanda suna nan, abubuwa dai ga sunan dai wanda sai dai godiya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina fata alheri, Allah tabbatar mu da alherin shi.